Amfana da shi. Shi ma dukkanin wa'annan su aika abin da shi shine haram. Shi yasa an tambayi manzon Allah kalba an khamri cuttaka halla, an tambaye shi game da giya, ya ce giyar a maida ta ta koma kunu komai. Manzon Allah yake cewa baya halatta. Domin shi duk abin da yake haramun ne, sai ka zo ka sarrafa ta da hannunka ko kai wata 'yan dabaru domin ka amfana da wannan abun, to wannan aiki shi ma zama haram.
Allah Ubangiji ya sa mu gani. To Allah ke cewa alal ladina hadu, game da su waɗanda suke Yahudawa ne, Allah ce haramna ma qasasna alayka min qabl. Allah ce abin da muka baka kissa a kan tun gabani, Allah ce mun haramta musu. Allah ce wa ma zalamnahu, wallahi ba mu zalunce su ba. Hatta abubuwan da muka ce kada su ci din ba zalunci ba ne daga gare mu. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da ya ce kada ka ci, wallahi amfanin ka ne. Kuma duk duniya ba wanda ya fi sanin abin da zai amfani mutum da wanda zai cutar da shi fiye da wanda ya halarci abin. Shi yasa Allah ya fi kowa sanin abin da zai cutar da shi. Allah ya fi kowa sanin abin da zai amfani ɗan adam. Shi yasa abin da zai cutar da kai Allah ya fi ka sanin. Abin da zai amfane ka shi ma me Allah ya fi ka sanin sa. Shi yasa idan Allah ya ce kada ka ci kaza, duk bincikenka, idan bincikenka ya tsaya akan amfani ne, to jahilcinka ne bayyana a fili. Idan bincikenka kuma ya tsaya kan wannan abun cutarwa ne, to har yanzu iliminka bai gama karaɗe irin cutarwa da wannan abun yake ba, Allah ya haramta. Kenan duk abin da Allah ya ce da kai wallahi haramun ne, malam ka guje shi kawai. Idan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka guji kaza, kawai ka guje shi. Domin wanda ya halicce ka shine Allah, ya fi kowa sanin irin halitta da ya ma. Wanda ya halicci wannan abin shine Allah, ya fi kowa sanin menene shi Allah ya halitta. Shi yasa duk mutumin da ya zo Allah ya ce da shi kada ka yi kaza, ya ce a'a shi kuma kazan zai, to gaskiya bai fahimci waye Allah ba. To yin nake cewa ma zalamnahum, ba mu zalunce su hatta lokacin da muka halaka su, shi ma ba zaluntar su muka yi ba. Allah yana halaka mutane ne idan suka aikata wani abu wanda ya cancanci halakawa. Kada duk wanda ya dubi tarihi daga farko har ƙarshe, tun lokacin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam har zuwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wata al'umma da Allah ya dirfafe su kawai halaka su face an zo musu da dalilai da hujjoji, an kuma zo musu da hanyoyi na rarrashi da ba da haƙuri da tausasawa domin su kaucewa wannan azabar da ake musu wa'azi a kanta. Allah ka ce wa ma kunna mu'azzibina hatta me na ba'atha rasula. Wallahi ba mu kasance masu azaba ba face sai mun aika wani manzo wanda zai zo cikin waɗannan mutanen liyubayyana lahum, dan manzon ya musu bayani filla filla su fahimci gaskiyar abu. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala baya halaka al'umma haka kawai, wallahi sai an zo musu da manzo ya dinka tausasa su, ana rarrashin su, ana ba su haƙuri, ana kuma ba su dama. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce da mutanen sa, qultu astaghfiru rabbakum innahu kana mi gaffara yursilu samaa alaikum mi midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Babu tattausawa da ta kai wannan. An ɗauko hanyoyi na wa'azi iri-iri. Ya ce inni da autuhum mi jihara, an musu wa'azi a fili, an musu wa'azi a ɓoye, an ware su ɗaya bayan ɗaya, an ware su ƙungiya ƙungiya. Amma duk kiran da Annabi Nuhu yake musu wallahi baya ƙara musu komai illa me firara, gujewa suke yi. In ana yin wa'azin su ɗauki hannaye su toshe cikin kunnuwansu, wastaghshaw thiyabahum wa asaru wastakbaru me istikbara. Haka suka dinka yi. Wannan zai nuna maka irin rarrashi da ake wa al'umma. Haka mutanen Annabi Ludu, haka mutanen Annabi Shu'aibu, haka mutanen Annabi Salihu, haka mutanen Annabi Hudu. Dukkanin wa'annan an yi musu rarrashi, an tosasa musu, an ba su kuma lokaci mai tsawo. Kan nan wa aba aksarar nasu illa mai kufura, ƙi suka yi kawai abin da suke buƙata sai sun yi kafircin, wanda shine ɗabi'a ta mafiya yawan mutane. Allah yake cewa ma zalamnahum, wallahi ba mu zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ce waɗannan mutanen kawai sun kasance kawunan su ɗin suke zalunta. Da haka Allah bai taɓa zalunta ɗan adam ba. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala laysa bi zallami lil abidi. Allah baya zalunci.
Duk mutumin da kaga ya shiga cikin matsala, wallahi shi ya zalunci kansa. Ina fata an fahimta. To kuma wannan kalmar ka zalunci kanka, abin da zai baku mamaki, wallahi inda ɗan adam zai buɗe baki a duniya yana raye ya ce Allah ni na zalunci kaina, ya faɗi kalmar da tawazu'u, ya faɗi kalmar da ƙanƙan da kai, ya faɗi kalmar ta hanyar tuba, wata kalma ce da ya faɗa mai matuƙar muhimmanci, wanda kuma Allah na son wannan kalma daga mutum. Shi yasa Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da shi da Hawwa'u su ma ai addu'a da suka yi, suka ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allah mun zalunci kanmu, mu mun zalunci kanmu, kuma idan baka gafarta mana ba, baka tosaya mana ba Allah, wallahi za mu yi asara. Annabi Yunus alaihi salam daga cewa na da fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimina. Yana cikin cikin kifi ya ce kai Allah, ba abin bauta da cancanta Allah sai kai. Ya ce wallahi ni ɗin nan na ina daga cikin wanda muka zalunci kai. Don haka kai ga da kai dai kake zaluntar kanka, domin Allah ba zaluntar ka. Duk abin da kake buƙata Allah Ubangiji ya ma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko maka da manzo, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka hankali. Hatta in baka da hankalin kuma sai aka ɗauke maka shari'a. Shi Allah ba zai ma azaba ba. Shi yasa Allah ya ɗauki alƙalami akan wasu mutane guda uku. Aka ɗauke ya mahaukaci alƙalami sai ya warke. Idan dai har tun da aka haife shi har ya mutu bai da hankali, Allah ba zai masa azaba ba. Shi kuma yaro ƙarami shi ma aka ɗauke masa alƙalama. Hatta ya hatalin, har sai ya yi mafarki ya zama yana fahimtar me daidai me ba daidai ba. Idan da zai mutu bai balaga ba, to shi ma Allah ba zai masa azaba ba. Kamar inda ƙaulin mafiya akasarin malamai tafi aka. To kan na haka ba mutumin da ke bacci. Idan da yau za a ce an haifi mutum, tun da aka haife shi bacci yake yi har ya mutu ya tsufa yana bacci bai farka ba, to shi ma manzon Allah sallama yake cewar an ɗauke wa wanda yake bacci alƙalami hatta ya staiƙaza har sai ya farka. Allah baya masa azaba domin bai san ma abin da yake aikatawa ba. To kenan babu wani ɗan adam a duniya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi masa azaba batun ba shi da hanyoyin da zai iya fahimtar saƙo. To shi ya kasance saƙon kana iya fahimtarsa, kuma wannan saƙon bayan ka fahimce shi kuma akwai ƙofofi na tuba. Wayannan ƙofofi na tuba ɗin suna da yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe su, ba a rufe su sai ran da rana za ta fito daga mafaɗarta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. An buɗe ƙofar tuba. Shi yasa duk lokacin da ka ɗaga baki hannunka sama ka ce Allah ya yafe maka, zai yafe maka. Wallahi sai ran da rana ta fito daga me mafaɗarta, daga lokacin kuma an riga an rufe ƙofar tuba. Wannan lokacin al'umma suna jira abu ɗaya ne, shine wa idza nuqira me fin naqur, lokacin da za aka yi busa a cikin abin busawa ɗin, aka busa a cikin ƙaho kowa ya mutu. Ko kuma ɗan adam ya zo gargara. Gargara shine ɗan adam yanzu shi ya ga yaƙinin ne yayi, domin gargara ɗan adam ya ga mutuwa ka shirba, ya ga alamar mala'iku gashi nan sun taho, yana ganin abin da al'ummar da suke kewaye da shi ba su gani. Lokacin da za a ce da shi marraq wa zanna anna hulme firaq, kan nan lokacin sai ya ce shi ya tuba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ba a karɓi wannan tuba, domin ɗan adam ya kai ga yana iya ganin abin da su al'umma ba sa gani. To shi kuma ɗan adam abin da aka faɗa ɗan adam ya tuba ƙabalar moti ne kafin mutuwa. Wannan shine abin da za mu karanta aya ta gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Amma ina kallon za mu dakata a nan gurin tun da dama wa fara muka yi. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi aya ta 119 daidai a cikin wannan sura ta Nahal insha Allahu. Kuma ita ce dai ayar da take mana bayani akan irin wannan tuba wanda muke bayani a kanta. Wani lokaci ya kamata mutum ya tuba, wani lokaci ake karɓar tuban mutum. Allah Ubangiji ya karɓi tuban mu. Allah ya sa mu gane.
Lokacin kira Abdullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A karan wakalla akwai masu cewa kamar wai mutum ya yi laifi ya tuba ya koma ya yi laifi ya tuba ya koma ya yi laifi ya tuba, wai kamar wai yana izgilanci ne ko dai haka wai bai kamata.
A'a, ba haka ba ne. Na farko dai ita tuba wata aba ce da take zuwa a zahiri da kuma zuciya. Wato mafiya akasarin tuba wata aba ce da take da alaƙa da zuciyar ɗan adam. Shine shi ɗan adam ya ce ya tuba, a zuciyarsa ya yarda cewar wannan abin da ya aikata laifi ne, kuma yana son ya bari, kuma yana da na sanin aikatawa. To kaga wannan wani abu ne wanda shi kaɗai ya sani. To shi kuma ɗan adam ba ana nufin wai in mutum ya tuba kuma ba zai ƙara aikata wannan zunubin ba. Idan bayan ya tuban kuma ya kasance tuban na gaskiya yayi, yayi abin da muke kira taubatan mai nasuha, tuba ne yayi na gaskiya, sai kuma shaiɗan ya kuma ƙara fautarsa, sai ya manta da wa'annan abubuwan, sai kuma ya ƙara afkawa. To shi kuma Ƙur'ani ya fito mana da bayani akan wani. Allah ke cewa wa'annan idan wani ɓangare na shaiɗan ya shafe su, suka samu wani shafa daga ɓangaren shaiɗan, Allah ya ce me tazakkaru fa idahum me mubsirun. Yanzu shi kuma sai ya ƙara burmawa a cikin wannan, to shi ma sai ya ƙara tuba. To da haka mutum baya cewa Allah Tabaraka wa ta'ala dan mutum ya tuba ya koma ya tuba ya koma ya tuba ya koma cewar shi ya shiga cikin wasu tsarin wasu, a'a, in dai dan Allah ya tuba to kuma ya ƙara komawa, kuma ya ƙara zuwa ya tuba dan wa? Dan Allah, ya cika sharɗan tuba ɗin ya kuma koma, wannan ba zai hana Allah ya karɓi tubansa ba. Akwai hadisi wanda ya tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake cewa Allah da kansa zai ce ga bawa nan yayi zunubi, ya ce sai ya ɗaga hannu sama ya ce Allah ya gafarta min. Sai Allah ya ce ga bawa nan yayi zunubi, fa'alima anna lahu rabban, sai ya tabbatar ciwo yana da Ubangiji, wanda shi wannan ubangijin ya gafiru zunuba, yana gafarta zunubi. Fastaghfara li, ya nemi gafara na, sai ya ce da mala'iku fashhadu, ku shaida anni gafartu lahu, na mar gafara. Ya ce sun ma'ada, kan nan wannan mutum ya ƙara koma zuwa ga dai wannan mai zunubin, kuma Allah ya ƙara maimaita irin wannan magana wurin mala'iku. To da haka idan mutum tuba yayi da gaske, to kuma sai daga baya bayan ya daina wani abu kuma ya sa ya kuma mai dawowa na fotar shaidan, kada a rufe ƙofa tsakaninsa da wa? Da tuba, ya ƙara tuba ɗin na gaske, kuma ya ɗauki matakai na shari'a da na hankali don ya kauce wa ƙara burmawa cikin rami irin na shaidani. Amma wannan ba zai hana Allah ya karɓi tubansa ba. Allah ya sa mu gani.
Lokaci ne. Zai kira sallah. Takwas ake kira.
325.
Eh?
325.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ka yi magana akan hila.
Na'am.
Ta kowace hanya hila ba ta halatta ko akwai wani yanayi da ɗan adam zai iya shiga ya yi ta?
To menene hila? Hila iri-iri ce ai. Hila da muke ta magana shine hila ta yi don a saɓawa Allah. Akwai hila ta saɓan Allah. Shine saɓan Allah kake so ka yi sai ka biyo ta me? Ta baya. Ko kuma ka yi mata shigar burtu ta inda ba za a gane ka ba. Ina fata an fahimta. To wannan kenan daban. To amma idan muna magana akan wata hila don kuma ka cimma alheri, shi kuma ya dace. Shine ka biyo ta baya don ka cimma mi alheri, shi ko ba laifi ba ne. Amma ka biyo wa zunubi ta baya ko kuma ka yi mata wani shiga don kada a gane don ka aikata wannan zunubin, to ita irin wannan hila haramun ce. Ibn Qayyim al-Jawzi cikin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin yayi magana doguwa akan hila sosai a cikin littafinsa gaskiya, wanda har ya kawo misalai. Akwai littattafai da aka yi a baya na hila, za ku ji dama ta ɗan maganganunsa a ce an mutum zai sata ya ɗauko jaki, ya ɗauko jaki sai ya shigar da su cikin wannan gidan, sai ya ɗauki kaya ya ɗura musu su jakan. In ya ɗura jakin kaya sai ya fita, su kuma jakin za su fito da kayan daga cikin mai gidan, shi kuma daga nan sai ya ɗauka. To ba za a yanke masa hannu ba, sai a ci yanzu shi ba wai ya yi sata ba ne a cikin hirzi, Domin da ya ɗauki kayan bai bar hirzi ba. Jakunan ne suka sa kaya baro hirzi. Shi ina fata an fahimta. To za ka ji irin waɗannan, ko idan mutum ya yi kaza sai a ce ga yanda zai yi, ko kuma idan zai yi jima'i ya samu khirqatul harir, shine alhariri, sai ya sanya a cikin mi, ya ɗaure azzakarinsa da shi ya yi jima'i, ba za a kama shi da laifin ya yi mi, ya yi zina ba, kamar inda ake sa condom yanzu kenan. Sai a ce bari a yi wannan hilar saboda ba a samu menene iltiqa'ul khitanul mi khitan ba, domin tsakankani akwai mi, akwai ha'ila. An gane me nake nufi? To irin waɗannan kalmomi su muke kira irin hila, ƙoƙarin a biyo wa zunubi ta baya. Amma misali akwai lokacin da aka zo neman wani, ina fata an fahimta, Allah ganin ko Marwazi ne gurin Ahmad dan Hanbali ne, ina jin abin da ɗan tsawo, aka ce da shi waye, ina wane yake, sai ce ai laysal Marwazi hahun, yake nuni Marwazi baya nan, duk da yana nan amma shi yana nufin baya tafin hannunsa. An gane me nake nufi? Sai suka ɗauka na nufin baya tafin hannunsa wance. To irin waɗannan abubuwa ƙoƙari kake ka kare wani, shi kuma aka ɗan yi 'yan dabaru domin a cimma alheri. An gane me nake nufi? Shi alheri ana iya zo masa ta baya domin a cimma, amma shari duk ta inda ka zo ka cin masa shi ma haramun ne. Allah ya samu gane.